Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa gwamnan jihar Filato umarni domin ganin ya kawo ƙarshen matsalar kashe-kashe da ake yawan samu a jihar. Gwamnan jihar ya yi zaman gaggawa da jami'an tsaro dangane da sabon harin da aka samu kisan mutane sama da 50 a jihar. 'Yan sanda a jihar Borno sun kama wani malami bisa zargin azabtar da ɗalibinsa a jihar. Yayin da gwamnonin jam'iyyar PDP suka yi watsi da buƙatar yin haɗaka yayin da ake tunkarar babban zaɓen shekarar 2027. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. Yau dai muna Talata, 17 ga watan Shawwal, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 15 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da harin da ya yi silar mutuwar sama da mutane 50 a jihar Plateau. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da mai magana da yawunsa Bayo Onanuga ya sanya wa hannu. Tinubu ya yi umarni ga gwamnan jihar da ya tabbatar ya samo dukkanin mafitar da za ta kawo ƙarshen kashe-kashen da ake yi a jihar. Mutane 52 ake zargi sun mutu a sakamakon sabon harin da aka kai ƙauyukan Zike da Kamafa da ke ƙaramar hukumar Bassa ta jihar. Wannan kuma na zuwa ne ƙasa da makonni 2 da aka hallaka sama da mutane 50 a wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar. A makon da ya gabata ana wato hukumomi a ƙasar sun ce an hallaka mutane 52 a jihar yayin da mutane kusan 2,000 suka bar muhallinsu. Shugaba Tinubu ya bayar da umarni ga gwamnan jihar da ya gaggauta ɗaukar mataki domin kawo ƙarshen matsalar a jihar baki ɗaya. A nan kuma gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya yi wani zaman gaggawa da jami'an tsaro a jihar Filato bayan harin da aka hallaka sama da mutane 50. Sakamakon harin, shugaban Najeriya Bola Tinubu ya umarci gwamnan da ya samar da hanyar magance rikicin. A wani zama da gwamnan ya yi jagoranta jiya Litinin a gidan gwamnatin jihar da ke Jos, babban birnin jihar, gwamnan ya buƙaci a samar da mafita domin daƙile yawan kashe-kashe da ake samu a jihar, musamman ƙananan hukumomin Bokkos da Bassa. Gwamnan ya ce sama da 'yan bindiga 100 ne suka shiga tare da mamaye ƙauyen da aka kai harin a jiya Litinin. Gwamnan ya ce wato su ne a haƙo domin magance matsalar, domin su ne kan gaba kuma manya jagorori a jihar. Idan za a iya tunawa, a baya kaɗan gwamnan ya yi furucin cewar akwai masu ɗaukar nauyin 'yan bindigan jihar wanda suke a ɓoye, sai dai ya ce za su yi duk mai yiwuwa domin ganin an gano su tare da kawo ƙarshen lamarin baki ɗaya. Gamayyar gwamnonin jam'iyyar PDP a Najeriya sun yi watsi da tunanin yin haɗaka yayin da babban zaɓen ƙasar ke ƙara tunkarowa. Gamayyar gwamnonin sun yanke hukuncin ne yayin taron da suka yi a jihar Oyo jiya Litinin. Da yake bayani a madadin gwamnonin baki ɗaya, shugaban gamayyar gwamnonin kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya ce sun cimma matsayar hakan ne. Wato sun cimma matsayar hakan ne bayan zaman da suka yi. A cewarsa, ba za su taɓa yin haɗaka da kowace jam'iyya ba. A yayin zaman da suka gudanar a Oyo, sun yanke matsaya domin kafa kwamitoci a shiyyoyi daban-daban na ƙasar yayin da ake tunkarar babban zaɓen jam'iyyar na ƙasa. Gamayyar gwamnonin sun yi watsi da batun haɗaka wanda suka ce ba za su taɓa barin jam'iyyarsu ta PDP ba, suna masu cewar wato sannan zaman da suka yi sun amince dangane da kafa kwamitin shiyyoyi domin tunkarar babban zaɓen shugabannin jam'iyyar da za a yi a Kano da ƙasa baki ɗaya a ranakun 28 da 30 ga watan Agustan shekarar 2025. Ƙungiyar ta ce za ta yi aiki da kwamitin zartarwa na jam'iyyar domin taron da za a yi a ranar 27 ga watan Mayun wato shekarar Da muke ciki. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Fadar shugaban ƙasa a Najeriya ta musanta zargin da ake yaɗawa cewar shugaban ya tafi ƙasar Faransa ne domin duba lafiyarsa. Hadimin shugaban ƙasar Daniel Bwala shi ne ya ce batun ba shi da tushe balle makama. A cewarsa, mutanen da ke amfani tare da wallafa rubutu a kafofin sada zumunta wasu ba a san su ba, watakila ma suna da taɓin hankali. Daniel ya ce shugaba Tinubu bai tafi ƙasar Faransa domin a duba lafiyarsa ba, ya tafi ne domin ziyarar aiki, wanda kuma suna ci gaba da bayyana irin ayyukan da gwamnatinsa ke ci gaba da yi duk da cewar baya Najeriya. Shugaba Tinubu ya tafi Faransa a ranar 2 ga watan Afrilu domin ziyarar aiki, kamar yadda hadiminsa Bayo Onanuga ya bayyana tun a farko. Ana sa ran shugaban zai dawo Najeriya ranar Laraba 16 ga watan Afrilu da muke ciki. Gwamnonin jam'iyyar PDP a Najeriya sun yi watsi da tunanin yin haɗakar, wato ana sa ran shugaban zai dawo Najeriya ranar Laraba 16 ga watan Afrilu da muke ciki. A sakamakon sabon harin da aka kai jihar Plateau, zuwa yanzu mutane 52 aka tabbatar da mutuwarsu. An kai harin ne a farkon wayewar jiya Litinin a ƙauyen Zike da Kimafa da ke gundumar Kwalli a jihar, wato a ƙaramar hukumar Bassa ta jihar. Waɗanda suka ji rauni an kai su asibitin koyarwa na jami'ar Bingham da kuma na asibitin koyarwa na jami'ar Jos da wasu asibitoci daban-daban na jihar. Wannan dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan harin da aka kai a ƙaramar hukumar Bokkos wanda ya yi silar mutuwar sama da mutane 50. Mai magana da yawun ƙungiyar cigaban Irigwe, Samuel Jigo, ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce harin da aka kai an fara tun ƙarfe 8 na daren ranar Lahadi zuwa safiyar jiya an gano gawarwaki 49, sai dai wata majiya a yammacin jiya ta ce an gano gawarwaki da suka kai 52. Har zuwa wannan lokaci jami'an tsaro a jihar ba su ce komai a dangane da harin ba. Rundunar 'yan sanda a jihar Borno ta kama wani malami bayan zargin cin zarafin ɗalibinsa mai shekaru 10. An kama malamin mai suna Bukar Modu mai shekaru 30 a duniya bisa cin zarafin ɗalibinsa mai suna Bashir Babaji mai shekaru 10 a duniya. A wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Kane Daso ya fitar jiya Litinin, ya tabbatar da kama malamin wanda ya azabtar da ɗalibin a Maiduguri, babban birnin jihar. Wani bidiyo da ya karaɗe kafafen sada zumunta an hango malamin na cin zarafin ɗalibin nasa wanda aka hango yana azabtar da shi. Jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sanda a jihar ya ce lamarin ya faru a ranar 16 ga watan Maris ɗin da ya gabata bayan ganin bidiyon jami'an suka yi wato ya taimakawa jami'an wajen kamo malamin. A cewar 'yan sanda, an kai ɗalibin asibiti domin kula da lafiyarsa yayin da suke ci gaba da bincike akan zargin, sannan sun lashi takobin tabbatar da yin adalci a tsakanin Kowa domin tabbatar da zaman lafiya a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Masu kallo da sauraro, da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran ranar a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.